Kasafin kuɗi wani ƙuduri ne da gwamnati ke yi na hasashen kuɗin da za su shigo mata da kuma yadda za ta aiwatar da kashe su wajen yi wa al'umma aiki a shekara. Galibin hanyoyin da gwamnatin Najeriya ke samun kuɗin aiwatar da kasafin kuɗi su ne sayar da ɗanyen mai ko harajin cikin gida da na shigowa da kaya daga ƙasashen waje da na ma'aikata. Malam Aminu Ibrahim Elladan masani ne kan kasafin kuɗi, ga kuma shawarar da ya baiwa gwamnati wajen aiwatar da shi.
To, hanyoyi dai da muke ba da shawara na yadda za a aiwatar da shi kuma a maida shi aiki su ne bin doka, saboda shi kasafin kuɗi doka ne dama. To, in an ƙudurta cewa ga abin da za a yi, lalle lalle ya kamata wannan doka a bita. Sannan kuma a matakin jiha nan mun tabbatar da cewa akwai ma'aikatu wa'anda ya kamata ita majalisa ayyukanta na oversight function da ake cewa, ya kamata kwamitocin majalisa su riƙa bibiyar. Mun yi wata 3, ya kamata a ce an samu aƙalla kashi 1/4 na abin da aka yi kasafta cewa za a tattala.
Na tambaye shi kowane mataki ya kamata a ɗauka a gaba idan aka samu akasin haka.
Ya kamata a jawo hankalin ita wannan hukuma. Wannan shine kaɗai hanyar da za a bi a maida kasafin kuɗi ya aiki. Ba sai ƙarshen shekara ba in za a zo a yi zama majalisa ta kuma ba da approval na wani kasafin kuɗi, sannan za a fara tunanin cewa mi wannan hukuma ta tattara. Ya kamata a ce ana bibiya abin nan aƙalla duk wata 3 na shekara. Ya kamata a ce an waiwayi hukuma a tabbatar da cewa wannan kasafi da aka yi cewa za a tattara kaza, to an tattara, ko da ba a kai 100% ba, ya kamata a ce aƙalla an samu kashi 50 cikin 100.
Masanin harkokin kasafin kuɗin ya kuma ce ƙungiyoyin fararen hula na da rawar da za su taka wajen tabbatar da aiwatar da kasafin kuɗin.
Manyan ayyuka da aka tabbatar da cewa za a aiwatar da su, ya kamata a ce tun daga watan 3 na farko duk an fara bibiyar cewa to yaushe za a fara aiki. Sannan ƙungiyoyi na sa kai ya kamata a ce su ma suna da jan aiki da za su riƙa tallafawa majalisa ɓangaren zartaswa da kuma 'yan jarida. Ya kamata a ce dukkan ku an haɗa ƙarfi da ƙarfe ana bibiyar kasafin kuɗin, ba wai sai ƙarshen shekara ba za a zo a fara tunanin ai ba a yi abin da ya kamata ba.
Ba tun yau ba ne 'yan Najeriya ke kukan rashin aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar nan yadda ya kamata wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa da 'yan ƙasa, duk kuwa da ƙaruwar kasafin kuɗin duk shekara. Abin jira a gani yanzu shine ko bana za ta canza zane. Awwal Ahmad Shago, Alfijir Rediyo.